Auren Zumunci, Episode 10, Episode na 10. Abdullahi ya ce, Haniya, ba mu da tsimi, ba mu da dabara sai na Ubangiji. Tun da mun kai wa Ubangiji kukan to mu yi haƙuri da duk hukuncin da Ubangiji ya yanke mana. Kowane irin hukunci Ubangiji ya yanke mana shine daidai a gare mu. Haniya, haƙuri gadon annabi ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To mu ma mu yi koyi da shi. Haƙuri da wuya, amma fa akwai daɗi idan ka jure. Saboda haka mu ci gaba da yin haƙuri. Haniya, ba na son ganin hawayenki suna zuba a ƙasa haka kawai. Hankalina yana tashi sosai, zuciyata ta farfasa take yi. Yanzu ɗinnan kukan da kike yi, Allah kaɗai ya san yadda nake ji a jikina. Ki taimaka min Haniya, ki tsaida hawayen haka, ki daina kukan. Ta ce, Abdullahi, yin kukan nawa shine nake samun sassauci a cikin zuciyata. Idan ban yi kukan ba, zuciyata tana iya bugawa saboda yadda nake jin zuciyartawa. Ya zan yi da rayuwata? Abdullahi, faɗa min abin da zan yi yanzu na samu sassaucin addabar da zuciyata take yi mu. Ya ce, karki manta da addu'a. Dukkan abin da ya damu bawa na kuncin rayuwa ya ambaci sunan Allah yana yin addu'a, Allah zai kawo masa sauƙi. Hakika ni ma Haniya, bacin addu'ar da nake yawan yi da ban san halin da zan shiga ba. Nan ya faɗa mata addu'ar, Haniya ta yi ta maimaita wannan addu'ar a bakinta, tana faɗa tana kuka. Ta kai kamar mintuna 20 tana karanta addu'ar, cikin hukuncin Ubangiji ta samu sassauci a cikin zuciyarta. Ta ce, Abdullahi, na ji daɗi sosai har na samu natsuwa sosai fiye da ɗazu. Ya ce, ai kin yi sakaci Haniya, me yasa kika yi sakaci da yin addu'a? Ki dage ko cikin wani irin hali kike, bakinki ya saba da yawan ambatar sunan Allah, kin ji ko? Za ki samu natsuwa sosai. Haniya ta goge hawayenta ta ce, Abdullahi, ni fa ba zan iya haƙuri da rashin zuwanka gidanmu ba. Na ce ka riƙa zuwa gidan Yayi Shamsuddin muna haɗuwa a can da kai, ka ƙi amincewa, to ya kake so in yi? Ya ce, amma kin san Abba ya hana ki fita, ko kina ganin za a bar ki ki je gidan Yayi Shamsuddin ɗin? Idan na ce zan je, ina tunanin ba za a hana ni zuwa gidansa ba. Abdullahi ya yi jim, ya yi tunanin wani abu, ya ce, Haniya, ina hango illar zance a wani gidan, gwamman mu riƙa yi a gidanku ya fi mutunci, kuma kin san an ce zancen duniya baya ɓuya. Abba da Umma suna iya jin labarin a gidan ya Shamsuddin muke yin zance da ke. Ta wannan hanyar ma ana iya yi mana sharrin da ban mu ji ba ba mu gani ba a liƙa mana. Duk wuya zan jure mu riƙa yin zance a gidanku. Duk da Abba ya kafa mana doka, ya faɗa wa mai gadi cewa kar ya kuma bari na in shiga masa gida. Ta ce, in dai baba mai gadi ne babu matsala, yana da mutunci. Idan na koma zai masa bayani, idan ka zo ya barka ka shigo kafin Abba ya dawo sai mu yi sallama da kai. Wannan shawara ta yi? Abdullahi ya ce, ta yi Haniya, ƙarfe nawa abban naku yake dawowa? Misalin ƙarfe 6 na yamma yake dawowa, idan ka zo ƙarfe 5 ko 6 saura minti 15 ne sai ka tafi. Haka ne, ya za a yi Umma ta barki ki fito? Ta ce, don Umma babu matsala, tana ɗaki ma ina iya fitowa ba ta sani ba. Ƙa'ida ne idan ta idar da sallar la'asar sai ta kwanta bacci, kaga hanna koma ma ba ta tashi ba. Ya ce, Haniya, ina gudun kar Abba ya zo ya ganmu, ni ba wani abu nake tsoro ba, dukan da zai miki shi nake tsoro. Ba na so na ga an taɓa jikinki, da a taɓa ki gwammani a taɓa jikina. Ta ce, kar ka ji komai Abdullahi, in dai dukan Abba ne, idan ana sabo da wuya ni ko sai in ce maka na saba da dukansa. Da da hali da na buɗe maka bayana ka gani duk taban dukan da Abba ya yi min ne, don bai kamata ka ga bayana ba ne a yanzu. Tausayinta ya ƙara kama Abdullahi ya ce, ki yi haƙuri Haniya, nan gaba sai mun yi dariya, kin ji ko? Ta ce, Allah ya sa. Ta miƙe za ta tafi, Abdullahi ya ce, bari in zo in kai ki a mota yadda za ki yi saurin komawa gida ko?
Haniya ta nuna masa ɗan makullin mota ta ce, ka ga da mota ta na zo, Abba bai ƙwace makullinta ba, ina jin mantawa yayi, na san idan ya tuna zai ƙwace. Abdullahi ya ce, tsaya na ɗauko miki waya to tunda sun ƙwace waccan. Ya je ya buɗe wajen da yake aje kayansa ya ɗauko wayar. Ya miƙa mata wayar kenan sai suka ji wani iri a jikinsu da hannayensu suka haɗu waje ɗaya. Abdullahi saurin janye hannunsa, ita ma Haniya ta yi saurin janye hannunta. Abin mamakin sai suka kura wa junansu ido suna mamakin wannan abin. Suna cikin wannan hali ne sai ga Hajiyar Abdullahi ta shigo ɗakin ta tarar da su cikin wannan yanayin. Su ta yi salati ta ce, inna lillahi wa inna ilaihin raji'un. Abdullahi me zan gani? Suka firgita gaba ɗayansu kamar waɗanda suka farka daga bacci. Abbana kai ne kuwa, me yake faruwa? Ina yabonka ashe kai ban sani ba ka canza halinka, so kake ka janyo min abin magana. Ko a mafarki ban taɓa tunanin za ka yi haka ba. Abbana so kake yi zuciyata ta buga, abin da ɗan uwanka ya janyo min shi kake so ka ƙara janyo min? Eh, haka yayanka ya ja min kai ma kake so ka janyo min? Ni kenan ‘ya'yana su riƙa ɓata ‘ya'yan mutane kuna janyo min abin kunya? Allah ka gani ban janyo wa iyayena abin kunya ba, gashi ‘ya'yana suna so su janyo min abin magana. Hajiya Bilkisu ta fashe da kuka. Hankalinta ya tashi, kuka kawai take yi babu ƙaƙƙautawa. Tashin hankali. Nan fa Abdullahi ya ruɗe ya rasa abin da yake masa daɗi a duniya. Ya je gaban Hajiya Bilkisu ya durƙusa ya ce, haba Hajiyata, me yasa zaki saurin yanke min hukunci da gaggawa? Kar ki min mummunan zato. Wallahi abin da kike tunanin mun aikata da Haniya ba haka bane. Kar Allah ya kawo lokacin da zan koyi wannan mummunar ɗabi'a. Ko maƙiyina bana fatan ya jefa kansa cikin wannan mummunan hali. Hajiya, idan na kasance mai aikata wannan mummunar ɗabi'ar ban ji daɗin rayuwa ba. Allah sai ya yi muku sakayya ke da Abba, don kun yi mana kyakkyawar tarbiyya lokaci guda mu watsar da tarbiyyar da kuka yi mana shekara da shekaru. Insha Allahu Hajiya ba za mu taɓa janyo muku abin magana ba. Ki gafarce ni Hajiya ta. Hajiya Balkisu ta tsaye da kukan da take yi ta kalli Abdullahi ta ga yadda yanayinsa ya canza, nan da nan hankalin shi ya tashi sosai. Ta gamsu da bayanin da ya mata, amma duk da haka sai da ta yi masa jan kunne saboda gaba. Ta ce cewa tsakanin mace da namiji yana da haɗari sosai, musamman saurayi da budurwa. Idan suka kaɗaice su biyu wajen da babu kowa, shaiɗan zai iya shiga tsakaninsu don ganin an aikata ɓarna. Saboda haka a kiyaye, Allah ya ƙara shirya mana zuri'a amu. To ganin Hajiya Balkisu ta yi shiru bata ce da su uffan ba, Haniya ta je ta durƙusa gabanta ta ce, Hajiyar mu ki yafe mu, zargin da kike yi a kanmu ba haka ba ne. Hakika Hajiya kin sa a ɗa na gari, a wannan zamanin samun saurayin ɗa kamar Abdullahi mai kamun kai aiki ne. Duk wata hanya da ya san shaiɗan zai iya samun kafa ya yaudare shi yana ƙoƙari ya ga ya kauce wa hanyar don gudun kar ya yi saɓon Ubangiji. Kuma ya tsare mutuncinsa da ƙimarsa da martabar gidansu. Abdullahi ko da yaushe muka haɗu da shi maganarsa in kare mutuncin kaina, kar in mayar da kaina shashasha. Sai kuma yau da rana tsaka a ce Abdullahi shi zai aikata wannan mummunan aikin, Allah kar ya kawo wannan ranar da za a ce Abdullahi ne ya aikata wannan halin. Hajiyar mu kiwa Allah godiya da ya baki ‘ya'ya kamilallu waɗanda samun irinsu a wannan lokacin sai an bincika. Hajiya Bilkisu ta ji daɗin yabon da Abdullahi ya samu, ta ƙara godiya ga Allah da ya shirya mata ‘ya'yanta. Abdullahi ta je yana magana, ya ce, Hajiyata, Allah ya sa kin yi haƙuri a kan laifin da muka yi miki. Sai yanzu na yi tunanin na yi babban laifi da Haniya ta zo ban ce mata mu tafi ɗakin ki ba kina ganin mu, sai na bata a ɗakina, kuma za ki zargin daman ta saba zuwa ɗakina. To wallahi Hajiya, ban da yau ba ta taɓa zuwa ɗakina ba. Yanzu ma da kika shigo ɗaki waya na miƙa mata. Ajiyar zuciya Hajiya Bilkisu ta yi, ta ce, na gamsu da bayanin da kuka yi mun, Amma don Allah ku guji gaba kar irin haka ta ƙara faruwa. Ya ce, insha Allahu za mu kiyaye. Ta ce, ke Haniya, an ce ana ki fita, ya aka yi to kika fito? Haniya ta sunkuyar da kanta ƙasa. Abdullahi ya yi wa Hajiya Bilkisu bayanin yadda aka yi ta fito. Hajiya Bilkisu ta ce, maza ki koma gida kar ummanki ta dawo gida ta tarar ba kenan. Kin ga ranta zai ɓaci, maza ki koma gida. Ta yi musu sallama, Abdullahi ya raka ta waje ta hau motar ta tafi tana ɗaga masa hannu, shi ma yana ɗaga mata abin tausayi. So kenan. To bayan kwanaki 2 Hajiya Umma ta shiga ɗakin Haniya ta ganta kwance a kan gado, ta zauna kusa da ita ta ce, yau autan Umma bacci kike yi? Haniya ta ce, ido na biyu. Ta ce, haba Haniya, kalli ki ga yadda kika rame, haka kawai kin sa kanki cikin wahala. Muna matsayin iyayenki za mu baki abin da za mu cutar da ke ne? Tun da kika ga mun dage ba za mu baki Abdullahi ba, akwai abin da muke hango miki. Yan karin magana sun ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai taɓa hango shi ba, kuma ta yaro kyau take yi ba ta ƙarko. Mu muna so ki yi aure mai ƙarko, ba wanda ana yin auren za ki dawo ba. Banda ke Haniya, wa zai so ya haɗa zuriyarsa da mayu, amma duk da haka kika ce kin ji kin gani kina son shi a haka? Kin fi son a riƙa yi mana gori a gari ana cewa ‘yarmu ta auri maye? Haba Haniya, ki tunani. Tun da Hajiya Umma ta fara magana, Haniya bata ce mata uffan ba, kallon ta kawai take yi da ido. Hajiya Umma da ta ji Haniya ta yi shiru tana zaton ta yadda da abin da ta faɗa mata ne, sai ta hau murna ta ce, bari in kawo miki abinci ki ci. Haniya ta ce, ki bashi Umma, ko kin kawo min ba iya ci zan yi ba. Ta ce, haba Haniya, a yi mutum ba cin abinci, ki ta zama a haka da yunwa? Rayuwa ba za ta taɓa yiwuwa a haka ba babu cin abinci. Bari in kawo miki ki cikin ji. Umma ta tafi ta ɗauko wa Haniya abincin. Abin ya ba wa Haniya mamaki. Rabon da ummanta ta yi mata magana ta ci abinci ko ita ta manta, ko kallonta ba ta yi, da ta ci abincin da kar ta ci uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Yau gashi abin mamaki, Hajiya Umma har ɗaki ta biyo ta da abincin. Shinkafa da miya ce ga haɗaɗɗen lemu mai sanyi a cikin kofi. Haniya ta kalli abincin ta ce ba ta cin abincin. Hajiya Umma ta ce, haba Haniya, duk haɗuwar abincin nan amma ki ce ba kya ci, to me kike so ki ci? Haniya ta ce ba ta sha'awar komai. To ungo lemon ki sha. Ta tsiyayo mata lemon a kofi ta kai mata bakinta za ta bata. Kawai sai ta ji gabanta ya faɗi. Haniya ta ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Hajiya Umma ta yi sauri ta janye lemon daga bakinta ta ce, haba Haniya, ya zan kawo miki abinci ki ci ki hausa kan min a uziya, me ya hakan? Ta dafi ƙirji ta ce, Umma, gabana na je yana faɗuwa, ba ki ji yadda yake mun ba. Subhanallahi, sannu karɓi lemon ki sha, insha Allahu zai daina. Haniya ta amshi lemon ta sha, tun da ta sha lemon ta ji zuciyarta tana ta tashi kamar za ta yi amai. Umma, kina da goro ki ban in ci? Goro kuma Haniya, me za ki yi da goro? Zuciyata na ji tana tashi. Kai, ke dai Haniya kin cika tsirfa da yawa, kawai daga shan lemon sai ki ce zuciyarki tana tashi? Wallahi Umma da gaske nake yi, ba ƙarya nake yi ba. To ba mu da goro, ke ma kanki kin san ba cin goro muke yi ba sai cin gam. Idan kina ci in ɗauko miki ki tauna ko zuciyar taki za ta daina tashi. Ta ce ba shi kawai. To kullum Hajiya Umma har ɗaki take biyo Haniya da abinci, gashi suna kula da ita sosai ba kamar da ba da suka mantar da ita. Hankalin Haniya ya fara kwanciya saboda iyayenta suna kula da ita, duk abin da yake faruwa Haniya tana kiran Abdullahi a ɓoye ta sanar masa halin da ake ciki. Abdullahi ya farin ciki sosai da Haniya ta sanar da shi iyayenta sun fara haƙura, ita a tunaninta tana ce sun haƙura za su bari ta auri Abdullahi, nan ko bata san akwai abin da suke shirya mata ba. Zuwan Abdullahi biyu gidan su Haniya, iyayenta ba su san yana zuwa ba, mai gadi kuwa Abdullahi ya toshe masa baki da kuɗi, ya manta gargaɗin da Alhaji Zakari ya masa. Yana ganin kuɗin da Abdullahi ya bashi ya manta da maganar mai gidansa.